Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka,
Haƙiƙa ƙaiƙayin matse-matsi larura ce da take damun maza sosai, kuma yawanci sanyi ne ke haifar da wannan matsala. A wannan bidiyon za a yi bayanin hanya mai sauƙi wajen magance matsalar ƙaiƙayin matse-matsi. Ku dai ku biyo mu ku sha mamaki.
To domin magance wannan matsala ana buƙatar abubuwa kamar guda uku haka. Na farko, garin farar kanwa cokali 2, na biyu man tafarnuwa, sai kuma na uku za a samu tsaftataccen ruwa kofi 2. Waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata domin yin wannan haɗi. To ya ake haɗa shi? Yadda dai ake haɗawa, za a samu garin farar kanwa cokali 2, sannan a samu ruwa kofi 2, sai a zuba garin kanwar a ciki, sai a ɗora a kan wuta, sai a zuba man tafarnuwa cokali 2 a ciki. Yadda ake amfani da shi: idan namiji yana jin ƙaiƙayi a jikin marainansa ko jikin azzakarinsa, sai ya sami garin farar kanwa cikin babban cokali ɗaya, ya dafa da ruwan zafi da ruwa kofi 2. Idan ruwan ya tafasa, sai ya zuba man tafarnuwa babban cokali 2 ya gauraya, sannan ya sauke. Idan ya huce, sai ya wanke gabansa gaba ɗaya da wannan ruwan, zai samu sauƙi insha Allahu. A gwada kar a yi sanya. Idan an ji daɗin wannan bidiyon a danna like, sannan ka tura wa abokai domin su ma su ƙaru. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullah.